Abu na biyu shine tausayin al'umma. Yana da tsananin amfani shugaba ya zama mai tausayin al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya zama jagora a cikin al'ummata ya takura musu, ya Allah shi ma ka tsananta mai. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Saboda haka kuskure ne a samu shugaba wanda zuciyar shi za ta zama ƙeƙasasshiya, ya hana mutane albashi, ko idan su ya musu ritaya ko sun yi ritaya ya hana su fanshansu da giratuti. Wannan duk yana daga cikin ƙeƙashewar zuciya. Saboda haka shi yasa idan ka duba a cikin kissa Annabi Sulaiman, idan ka duba a cikin kissa Annabi Sulaiman, lokacin da yake yin tafiya, kawai sai ya ji wata tururuwa tana cewa ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Ya ku taron tururuwa, da maza maza ku shiga gidanku, saboda kas Sulaimanu da rundunarsa su dandake ku. Sai Annabi Sulaiman tausayi ya kama shi har yayi murmushi. Ana son shugaba ya zamanto cewa mai tausayi. Saboda haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu akwai lokacin da ya ji wasu yara suna ta kuka saboda rashin abinci. Tausayi ya kama Sayyidina Umar radiyallahu anhu, ya je ya ɗauko abinci a bayansa, ya zo ya kawo, ya dafa musu, ya ba su suka ci, sannan ya samu kwanciyar hankali. Saboda haka shugaba ko da ba mai tausayi ba ne, ya yi ƙoƙari ya saba wa kansa tausayin mutane. Duk lokacin da mutane suka shiga tasku na hawa farashi ko na wani abu wanda yake da alaƙa da wannan, to ya iya bakin ƙoƙarinsa ya ga cewa ya yi ƙoƙari wajen yadda za su ji sauƙi.